Assalamu alaikum yan uwa, barkan ku da zuwa channel namu mai suna wato Egypt Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan koya muku wato takaitaccen hanya, wato hanyar da ya kamata mutum ya ringa buɗe Gmail account, domin akwai mutane mafi yawanci daga sun je su buɗe email, a ce ko irin kai ɗalibi ne, sai ka je ka buɗe email, sai daga baya kuma zai zama ma wani matsala, ko kuma yawan buɗe email wato da lamban waya ɗaya, kamar yau ka buɗe wani email da wannan lamban, kuma gobe za ka ƙara buɗe email da lamban da sai za ka ƙara buɗewa, kuma wannan yana iya kawo mutane matsala. Yau a cikin wannan bidiyon zan muku wato takaitaccen bayani, wato hanyar da ya kamata mutum ya ringa buɗe email, kuma har zan gaya muku wato hanyar biyu da mutum ya kamata ya buɗe email, ba sai ka je wajen wani wato ya buɗe ma email ba, da kai da kanka ma yanzu zaka iya ka fara buɗe email a kanka ko kuma a wayansu ko a yan uwanka. So kamar yadda kuke gani, idan har yau ne sabon ka zuwanka wannan channel din, ko kuma baka danna mana alamar subscribe ba, akwai wata kalma ta subscribe da Allah dan uwa ka taimaka ka danna mana ita, kuma ka danna alamar ƙararrawa, da haka da zarar mun ɗora bidiyo za su sanar da kai. To yanzu dan uwa, ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga ciki mu fara yin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, tsari ta farko ne wato ta yadda ake a buɗe wato Gmail account. Kamar yadda kuke gani, akwai wato na web. Abu ne yake nufi na web, wanda zaka buɗe ta internet. Wato akwai website kusan kala uku wanda ake buɗe email account, amma akwai kuma cikin su wanda in har ka fara budewa zaka iya zuwa ka samu matsala, domin sai lokacin da ka fara registration ka kusan zuwa ƙarshe, sai a samu wani corrupting ko kuma wani ad da aka kawo, sai su dawo da kai daga baya. Kuma idan har already ka sa lambar wayar ka, ka yi verifying, hakan matsala ce, domin ba za su ƙara dawo da kai ba, za su ce ai already ka riga ka buɗe email din, kuma sannan email din ya tafi wato a banza kenan. Kuma dole sai ka ƙara canja wato bayanan ka tayu, ko kuma username da kai suka yi amfani da shi wato na email din, kana so wancan ne, kuma yanzu sun ce ma ai wani ya riga da ya already ya amfani da shi. To yawa zan muku takaitaccen bayani. So yanzu kamar da kuke gani, zaka zo cikin wato Google Chrome naka ne, ko kuma kowane kalar browser kana amfani da shi, zaka iya ka yi amfani da shi. To ni ina amfani da wato da Chrome browser ne. Zan zo yi clicking wato in sa nan wajen, wato in sa Gmail kamar da kuke gani kamar haka, sai in danna searching. So dan uwa, bari mu dan bashi lokaci ya gama searching. So kamar yadda kuke gani dan uwa, akwai list na website da yawa da ake buɗe email. Kamar yadda kuke gani, gashi na kuke gani, abu nan Gmail for business, abu nan da sauransu. So kamar yadda kuke gani, akwai kala kala. To a cikin su wani website ne kamata duk kuna gani dai, kusan dai wato website ne na buɗe email, amma sai ku rasa wani za ku yi a ciki. So kamar yadda kuke gani, kusan wannan tafiyan su kusan kala ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi na nan wajen, kamar kuke gani ce create email a nan wajen, kuma sai ga wani kuma shi ma wani website kusan the same ne da suke da shi, gashi na nan wajen shi ma. So yanzu a cikin su wani ne kamata wato ku buɗe kenan? To da kuke kamata, kamar da kuke gani, sauran duk hanyar su ɗaya ne, wato na email ne, amma kuma idan har ka fara budewa, za su kawo ka wani tsari ne da kafin ka je lokacin za ka fara buɗe email din za a dan samu matsala. Kuma idan har kai ba ƙwararre ba ne ta wannan hanyar, za ka ga kaman wani wahala ne, ko kuma ta yi ka je ka sa wani sabon da ba shi ne ya dace ba, kuma daga baya ka zo ka dawo kana neman ya za ka yi ka gyara. So kamar da kuke gani dai, bancin kun shiga kun searching Gmail din, kamar da kuke gani, ga wata kalma da aka rubuta a nan wajen inda aka ce wannan create Google account ɗin nan. Suka ce abin a single username and password get you into everything Google suke faɗa. To shi zaka zo ka yi canka, wato wanda aka ce wannan kula kula fa, ai yanzu ba ka zo neman wani bayanan email ba ne, ka zo zaka buɗe email account ne. Inda aka ce wannan create your Google account ɗin nan, shi zaka zo ka shiga. So kamar da kuke gani, zan yi clicking akai kamar haka, sai in dan bashi lokaci wato ya gama loading. So kamar da kuke gani, yana ce min wato in fita Google account ɗina domin ya mun wato shiga da ni wato page zan buɗe account. So kamar da kuke gani, zan dan jira shi dan bashi lokaci, sai in ga abin da Allah zai yi. Sai yanzu sake zuwa in ƙara clicking akai. So kamar da kuke gani dan uwa, ya kawo mana wani page da za mu yi creating wato na Google account ɗinmu. Kamar da kuke gani, akwai list na abubuwa da yawa da za ka yi amfani da shi a wannan email ɗin. Kamar da kuke gani, ga yanda aka rubuta, aka ce first name, aka ce last name, sai aka ce kuma username. So dan uwa, na san za ka yi mamaki, za ka ce wanne ne ya kamata ka yi a ciki. So yanzu zan nuna muku wato yanda ya kamata ka buɗe wato email account. Za ka zo ka sa sunanka ne, wato kamar da kuke gani dai, an ce wannan wato a nan wajen an sun ce first name, last name, username, sai suka ce kuma password a nan, confirm password, kamar yadda kuke gani. So abin da ya kamata a nan, kamar da kake gani, kamar yanzu an ce first name, kamar yanzu a ce sunanka guda biyu ne, bari mu yi amfani da wato kamar haka.
Kamar yadda kuke gani dai, yanzu na yi amfani wato da Hanafi Ibrahim, da shi za mu yi amfani. Wato hakan kenan zai zama shine wannan sunan kenan. To kamar yadda kuke gani dai, yanzu na yi amfani da nan wajen na sa wato Hanafi Ibrahim, sai kuma sun kama wani username su da suke cewa abun nan Ibrahim Hanafi 4. To kuma bana buƙatan wannan sunan, ya za a yi ne in canja shi? So zan zo yi clicking ne a nan wajen kamar da kuke gani, sai in goge, sai wato ainihin in sa wato Hanafi, sa Hanafi Ibrahim, sai in sa wani ɗan lamba a gaba kaman 4, kaman 441, saboda ya bambanta da na wani. So kamar yadda kuke gani yanzu ya yi sunan, kamar yadda kuke gani yana cewa wani ya riga na amfani da sunan ma. Kamar yadda kuke gani, "That username is taken, try another." Ya to hakan ƙara gwada wani kenan. So ta yanzu in ƙara ko 44 guda 44 guda huɗu ne, sai in bar shi haka. So yanzu kamar yadda kuke gani dai, ba wanda ya amfani da wannan. In kuma har sunanka guda uku ne, to ba za ka ƙara a wannan first name. First name ɗin za ka bar shi a inda yake, ka zo last name ɗin nan, sai ka yi ƙara suna a gaba, sai ka ɗan bada space, sai ka ƙara sa ɗayan sunan. Kamar yanzu in ce, so sai in bar shi haka. To zan iya zuwa wannan pejin, sai in ƙara wato Imran ɗin a nan. So kamar yadda kuke gani, sai in bar shi haka. Yanzu wannan na tashi kawai zan sa wannan Hanafi Ibrahim abin nan Imran ɗin nan 447, sai in sa gmail.com. Sai ka zo kuma inda kace wannan passport ɗin nan, sai ka sa passport, wato kowane kalar letter ne ma hakan nan zaka iya sawa ko lamba ne. Sai ka zo nan ma ka ƙara yin confirming kamar yadda kuke gani. Sai ka zo nan ma ka ƙara confirming, sai ka sa passport ɗin da ka sa a can nan. So kamar yadda kuke gani, zaka sa dai passport ɗin iri ɗaya ne saboda kar ya bambanta. Zaka yi zuwa kuma ka taɓa ne da aka ce wannan show passport ɗin nan, sai nuna ma passport ɗin, wato passport da ka yi amfani da shi. Bancin ka gama, sai ka zo ka taɓa inda aka ce wato wannan next ɗin nan, wato shine zai kai ka wato page na gaba inda zaka yi verifying wato lambar wayarka. So bancin ka gama sa passport ɗin, sai ka zo ka taɓa inda aka ce wato next ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka ɗan bar shi ya ɗan yi loading. So game da kuke gani yanzu ya loading, yana ce min wato in sa lambar waya na. Kamar yadda kuke gani, wato yana ce min in sa lambar waya na domin a tabbatar da ƙasar da nake. So zan zo ni in sa lambar waya na na Najeriya wato. So kamar da kuke gani, ga ƙasar Najeriya nan, wato 234, sai in canki ita, sai in zo in sa lambar, wato lambar waya na nan. So kamar yadda kuke gani, zan sa lambar waya na ne. So bancin na gama sa lambar waya na, sai in zo in taɓa inda aka ce wato next kamar yadda kuke gani kamar haka, sai in ɗan bashi lokaci. Kamar yadda kuke gani dai ɗan uwa, yana cewa verifying abin mobile number. So yanzu zan jira su turo min wani code. Kamar yadda kuke gani dai ɗan uwa, wato code namu ya sami isa kamar da kuke gani gashi nan. Wato bari mu cike shi ɗaya bayan ɗaya: 481 481 556 556. So kamar yadda kuke gani ɗan uwa dai, wannan shine code ɗin da suka turo min yanzu. Sai yanzu in danna inda aka ce wannan verify ɗin nan kamar da kuke gani kamar haka. So yanzu kamar da kuke gani dai yanzu, wato ya kawo ni page na gaba inda yake cewa wato in sa recovering email, wato email ɗin da nan gaba idan har email ɗin nan ya ɓata, zan yi amfani da shi wajen dawo da account ɗina. So yanzu zan sa ɗayan email account ɗina, wato shine recovering email ɗina, inda nan gaba kawai idan na tashi dawowa da wannan ɗina, da email ɗina in ya samu matsala ko na manta password ɗin, da wannan recovering email ɗin za ka yi amfani wato ka dawo da account ɗinka to na da. So yanzu abin da suke cewa zan canka wato shekaru na, To nan wajen zan zo in sa musu abun nan date of birth ɗina kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, bancin na gama sawa, sai zo in clicking da aka ce wannan da aka ce gender. Kamar yadda kuke gani, da ke in mace ne za ta iya sawa female, kuma namiji ne kuma zai sa male. So kamar yadda kuke gani dai, bancin na gama sa wayannan abun nan full information ɗin nan, na gama cikin nan wajen, sai yanzu ni wato in sa inda aka ce wato next. So sai mu dan bashi lokaci wato ya gama verifying. So kamar yadda kuke gani dai, haka na nufin cewa kenan account ɗinmu ya gama. Sai ka zo ka taɓa inda aka ce "Yes, I am" abun nan, "I am in" ɗin nan, sai ka dan bashi lokaci. So kamar yadda kuke gani dai, privacy terms na wajen zaka saita wasu speaking da ya kamata, wasu bayanan su da zaka karanta. Bancin ka gama karantawa ko kuma ba karanta ba, zaka iya zuwa can ƙasa kawai kai screen ka taɓa inda aka ce abun nan "I agree", wato ka yarda da wasu bayanan da suka gaya ma na yanayin tsarin su inda abun yake. Kamar yanzu akwai tsarin da yan email suka cire, suka abun nan yan Google suka cire, idan har account ɗinka ya kusan rabin shekara ba amfani da shi, yana ƙasa, wato ba taɓa tura abun nan message ba ko an yi register wani website da shi ba, za su iya sauƙe ma shi, yadda suke faɗa kenan. So kamar da kuke gani, ga dan suna na yana cewa abun nan "Welcome Hanafi Ibrahim Imran", suna cewa haka kenan yanzu account ina wato yayi creating. To yanzu zan iya zuwa in yi amfani da wannan email ɗin a ko ina, wato a Google in yi register, kuma Play Store in yi login ko ta ina. Wannan shine email ina. Kuma yanzu wannan da wannan hanyar ce zaka buɗe email wanda ba za ka taɓa samun matsala ba, domin idan har ka yi amfani da asalin sunanka da asalin bayananka, ko wani harka ta makaranta ne, zaka iya fara amfani da wannan email ba tare da an jima ka yi daman zaka zo ka canja shi ba. Shi yasa na yi kawo muku wannan bidiyon, wato ta yadda zaka wato ku buɗe email ta sauƙi, ba sai ka je ka buɗe email da wani gaggawa ba, domin shi wajen buɗe email ya kamata ka sa bayanan ka yadda ya kamata, inda nan gaba ba za ka ƙara samun matsala ba ta wannan hanyar email ɗin ba. Idan har ba random email ba ne, ka yi email dan ka yi amfani da shi na gaggawa ka rabu da shi ba, sai ka yi email ne domin ka ci gaba da amfani da shi. To wannan shine takaitaccen hanya wato wanda zaka yi ka wato ka buɗe email account wanda ya kamata. So yanzu hanya na biyu da zaka buɗe email account zan mana shi a gurguje. Kamar da kuke gani, zaka zo ne ka nema wato application na Gmail ɗin kamar haka. Zaka zo ka shiga cikin application naka na Gmail ɗinka ne kamar haka. So yanzu bari mu jira shi gama buɗewa. So kamar yadda kuke gani dai, za mu yi log out ne a wannan account ɗin domin a nuna muku takaitaccen hanyar da zaka yi wato ka buɗe email account ɗin. So kamar yadda kuke gani, kai clicking inda aka ce wato in akwai tsohon email, ba tsohon email ma za ka gaya mana za ka yi login ko kuma ka yi sign up. To ni wani dama na riga da na sa email ina, to zan zo in yi clicking inda aka ce wannan kamar da kuke gani, kamar logon channel namu ne na da. Sai ka zo ka danna inda aka ce wannan abun nan another account ɗin nan, kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka yi clicking kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ya kawo maka, zai ce ma set up email. Sai ka zo ka yi clicking da aka ce wato wannan Google ɗin nan kamar haka. To sai kuma kuke gani dai, zaka dan bashi lokaci, wato yana cewa checking info, sai ka dan bashi lokaci. Yanzu yana cewa wato in sa abin ina, wato pin ina. To yanzu zan sa pin ina ne kamar yadda kuke gani, ko kuma in sa fingerprint ina. Yana cewa in sa yatsa na bayan wayan kamar yadda kuke gani. Yanzu dai ya gama verifying cewa to kenan nawa ne. Yanzu zan bar shi, wato zai ci gaba da wato abun nan ɗin shi, wato check in da yake yi. Sai in dan bashi lokaci na dan wani mintuna ne, wani ma baya kawai irin mafi yawanci shi da jiran minti 1 za ka yi ko zuwa 2 hakan nan zai gama. Sai kai ka wato zuwa page da za ka yi login ne za ka yi ne ko sign up ne. To amma mu a taƙaice cikin wannan case din za mu yi wato za mu nuna muku yadda za ku create email ta nan ne kamar da kuke gani. To bancin ya kawo ku cikin fuska kamar hakan nan, akwai yadda zai nuna maka nan ka sa email ɗinka, to kana so ka yi login, amma kuma ba login za mu yi ba, za mu yi creating email ne. Sai mu zo mu taɓa inda aka ce wannan create account ɗin nan. So zai tambaye ka abu nan to manage my business ko kuma for yourself, wato zaka yi shi ne da wato dan abu ne daga ci irin zaka buɗe ko abun nan channel na YouTube ne, ko kuma zaka yi wani su further business ne da shi, ko kuma zaka yi creating din akan ka ne kawai, wanda zaka na receiving message, kana tura message a wayan su. To mu za mu yi creating wato email din saboda kanmu ne. Za mu taba inda aka cire for myself, wato ba kaina zan yi creating din, sai in taba. To yanzu za mu dan bar shi gama loading din shi, zai araka mana. So kamar da kuke gani jama'a, nan wajen za mu sa wannan first name, sai da last name, sai mi next. So kamar da kuke gani, to aka Zai kai har abin nan har preview page, wato page na ƙarshe za ku yi sign up. Kamar yadda muka yi na farkon nan, za ka sa first name naka, ka sa last name ɗinka, ka sa email, abin nan, kalan username da kake so ka saka wanda zai bambanta da na mutane, kuma yanda kai kanka ba zai baka wahala ba za ka tana. To haka za ka bi duk wannan bayanan har zuwa ƙarshe, wato za ka yi register kuma har ka sa passport naka, wato ka yi verifying, dan in ya require mobile number ka ma za ka saka. To jama'a, wannan shine hanyar dai wato zaka buɗe email cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala email ɗinka ba. Dan uwa, idan har zaka bi wannan hanyar wato ka buɗe email ɗinka, to na tabbata ba za ka samu email ɗinka da matsala ba ko wani abu, domin bin hanya da ya kamata ka buɗe email ɗin nan gaskiya yana da matuƙar amfani, domin ba za ka zo ka samu wani matsala a wani lokaci ba. Ba ka je wani waje wani ya buɗe ma email, ta yi mashi wanda zai buɗe ma email ɗin ya iya buɗe, amma kuma wajen buɗewan ya samu matsala, ya samu wani bayanin da bai dace ba, saboda domin yana ganin shi ya iya amma samu matsala. Amma dan uwa, wannan shine takaitaccen hanya da zaka ka buɗe email account ba tare da ka samu matsala ba. So dan uwa, idan har ka sabo ne zuwa wannan channel ko kuma ka saba ganin bidiyon wannan channel din, baka taba danna mana wannan alamar subscribe ba, dan Allah dan uwa ka taimaka ka danna mana wannan alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. To da haka da zarar mun dora bidiyo za a ringa sanar da ku. To dan uwa, da wannan muke cin ku jama'a, assalamu alaikum, sai mun ƙara haɗuwa da ku wato a cikin bidiyon mu na gaba. Mun gode.